والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 6 ga watan Jumadal Akhir a shekara ta 1427 bayan hijira, 1 ga watan Yuli na shekara ta 2006 miladiyya, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka a Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na 97. Za mu tashi babu adabil majlisi wal jalis. Haka ne ko? Babun ƙarshe da muka karanta shine babu jawazil istilqa'i alal qafa, babun da yake nuna halaccin yin rigingine mutum ya kwanta akan ƙeyarsa. Wannan shine ƙarshen abin da muka yi. Yau za mu tashi babu adabil majlisi wal jalis, babun da yake magana akan ladubban wurin zama da ladubban shi mai zaune a wurin. Al majalis, wurin zama, wurin da za ku zauna ku yi hira, ko a ƙofar gidan wane, ko ƙofar kantin wane, ko zauren wane, ko a falon wane, a koma ina ne, duk wani wuri da zai haɗa ka tsakaninka da wane ku zauna don tattauna waɗansu lamurra masu alaƙa da addini ko rayuwa. Me ladubban irin wannan wuri? Sannan aljalis, abokin zama. Menene ladabin abokin zama game da ɗan uwansa? An Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا يقيمن أحدكم رجلا من مجلسه ثم يجلس فيه، ولكن توسعوا وتفسحوا. وكان ابن عمر إذا قام له رجل من مجلسه لم يجلس فيه. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da a gare shi. Abdullahi dan Umar ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce: la yuqimanna ahadukum rajulan min majlisihi, kar ɗayanku ya tashi wani daga wurin zamansa, summa yajlisu fihi, dan shi ya zauna a wajen. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce kar ka zo waje ka ce wani tashi in zauna. Walakin tawassa'u wa tafassahu, sai dai tawassa'u, ku dan yalwata wa ƴan uwanku, wa tafassahu, ku dan matsa, wannan ya buɗa, wannan ya buɗa, har shi wanda ya zo daga ƙarshe ɗin ya samu inda zai shiga a tsakiya, a madadin ya tashi wani shi ya zauna a wajen. Wato wannan yana daga cikin ladubba na wurin zama da ya kamata a ce mun kiyaye su. Amma idan mutum shi da kansa ne ya tashi dan kai, ba kai ka tashe shi ba, to a nan malamai sun tattauna a kai. Waɗansu suna ganin wato bai kamata ka zauna ba. Tawazu shine ka taƙaitu a inda wurin da yake shine na ƙarshe da ka samu. Waɗansu suna ganin tun da shi ya tashi ya bar maka, to wannan baka shiga cikin hani, don hani din shine kai ka tashe shi, domin lokacin da ka tashi ne akwai wani nau'i na fifita kanka a kansa, to wannan bai halatta ba, ba daidai ba ne ba. Yakan gadaro da mutum girman kai in ya saba yi yau da gobe, yau da gobe. Wa kana Ibn Umar idza qama lahu rajulun, Abdullah dan Umar ya kasance idan mutum ya tashi dan shi ya bashi waje min majalisihi, daga wajen zansumansa, lam yajlis fihi, shi kan baya zama a wajen, ko kai ka tashi shi ba zai zauna ba. Haka Abdullah dan Umar ya saba yi. Wannan hadisi muttafaqun alai, al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka ruwaito shi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: idza qama ahadukum min majlisin thumma raja'a ilayhi fa huwa ahaqqu bihi. Rawahu Muslim. An karɓo hadisi daga Abu Hurairah, Allah shi kare da a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce idan ɗayan ku ya tashi daga majalisi, wata buƙata ta sa ya tashi, ya je ya gama biyan bukatarsa sai kuma ya dawo, fa huwa ahaqqu bihi, to shi ya fi cancantar wurinsa. Kamar yanzu a nan muna cikin masallaci duk mun zauna dan karatu, Sai ɗaya daga cikin wata buƙata za ta kai shi waje, ko dan ya sha ruwa, ko dan ya jaddada alwala, ko dan ya karɓo wani abu, ko ya ɗauko wani abu. Lokacin da ya dawo to a bubbuɗa masa ya je har wajensa da ya tashi, kar wani ya tsare masa waje ya gaje masa waje dan ya tashi. Sai fi dama in tashin da ya yi ya faɗa ko an ga alamun cewa bai da niyyar dawowa, ya faɗa cewa ba zan dawo ba, to kaga wannan ba za a tsaya jiransa ba. Amma matuƙar akwai alamun zai dawo to za a bar masa wajensa, ko da wani ya zauna idan ya dawo dole ya tashi ya bar masa wajensa. Wannan ladabi ne cikin ladubba na addinin musulunci da ya zama wajibi mu kiyaye su. Kan tabarma ne, ko kan kujera ne, ko kan benci ne, ko kan gargari ne, ko kan ma menene, in dai wurin zama ne. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim ya ruwaito shi. Wa an Jabir ibn Samura radiyallahu anhuma قال كنا إذا أتينا النبي صلى الله عليه وسلم جلس أحدنا حيث ينتهي. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. جابر ابن سمرة يتي mun kasance idan mun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam jalasa ahaduna haisu yantahi, ɗayan mu yakan zauna ne a inda wuri ya kware masa, wato inda ya samu ƙarshe inda ba kowa ne yake zama, baya cewa sai an babbuɗa ya wuce can gaba inda za a hango shi. Wannan shine ladabin da sahabbai suke yi. Kamar yanzu a nan gurin an zo masallaci ana cikin sauraron darasi sai wani ya zo, to kare ce dole sai ya shigo ciki ya matsanta wa mutane, kare ce sai ya shiga can gurin kuma ya matsanta wa mutane. Inda ya ga babu kowa shine ƙarshen inda ba kowa, sai ya shimfiɗa abin zaman sa ya zauna, ko ya shirya takalmin sa ya zauna a kai, ko ya tsuguna, ko ya duk abin da zai. Wannan shine ya dace da daidai. Saboda idan ya ce sai ya keto cikin masallaci za a yi ta matsatan matsatan yana tsallaka jama'a, sannan hakan yana bayuwa zuwa ga ɗauke hankalin mutane daga sauraron abin da suke saurare. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun, hadisi ne hasan. Wa an Abi Abdullah Salman al-Farisi radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Abu Abdullahi alkunyarsa kenan, sunansa Salman al-Farisi. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce la yagtasilu rajulun yawm al-jum'ah wa yatatahharu man istata'a min tuhrin wa yaddahinu min duhnihi aw yamassu min tibi baytihi thumma yakhruju fala yufarriqu bayna ithnayn ثم يصلي ما كتب له ثم ينصت إذا تكلم الإمام إلا غفر له ما بينه وبين الجمعة الأخرى. رواه البخاري. Wannan hadisi na Salman al-Farisi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yaghtasilu ahadukum la yaghtasilu rajulun yawm al-jum'a, ba yadda za a mutum yayi wanka a ranar juma'a da niyyar cewa wanka ne na juma'a, wa yatatahharu masata'a min tuhrihi, ya tsarkake abin da ya sami iko daga cikin min tuhurin, ya tsarkaka daga abin da ya so ya tsarkaka da shi, wato ya wanka ya cuɗa ya kusa da dattin jikinsa, wa yaddahinu min duhunihi, ya shafa mai, shi kaga ya halatta shafa mai, aw yamassu min tibi baitihi, ko ya shafa turaren gidansa, turaren gidan ko nashi ko na matarsa duk ya halatta ya shafa. Sai dai idan turare ya keɓanci na mata ne tsantsa, to kar mutum ya sa dan kare zama kamar wani dan daudu. Amma idan turare dama akwai tarayya tsakanin maza da mata, kowa na sawa, to ko na matarka ko na 'ya'yanka duk ya halatta ka ɗauka kasa. Bayan da za a yi hakan, summa ya kharuju, sannan ya fita daga gida, fala yufarriqu baina ithnayn, bai raba tsakanin mutane biyu ba a wurin zama lokacin da ya je masallaci, summa yusalli ma kutiba lahu, sannan ya sallaci abin da Allah ya rubuta shi zai sallata a wannan yini, summa yunsitu idza takallama al-imam, sannan yayi shiru lokacin da liman ke yin huɗuba. Mutum ba zai aikata waɗannan al'amura ba illa kutiba illa ghufira lahu ma bainahu wa bainal juma'ati al-ukhra, face sai an gafarta masa abin da yayi tsakanin wannan juma'a da ɗaya juma'a, zunuban da ya kanana sai akan kare masa su a sakamakon waɗannan ayyuka. To da mai da mai ne cikin ayyuka? Farko yayi wanka a ranar juma'a, sannan ya shafa mai ko turare, sannan ya fita ya je ya zauna bai raba tsakanin mutane biyu ba. Ma'ana kar mutane suna haɗe ka ce sai ka buɗe ka zauna a tsakiya.
Kun gane? Sannan kuma ya sallaci abin da Allah ya rubuta zai sallata lokacin da ya shiga masallaci. Raka'a biyu yayi, raka'a huɗu ne, raka'a shida, 12, dozin ɗaya yayi, ya sallaci abin da Allah ya kaddara masa ya sallata. Sannan da liman ya fito yana huɗu ba kuma ya shiru bai ce komai ba. Ababai guda biyar idan mutum ya yi su, to manzo Allah ce hakan ba za ta faru ba face an gafarta masa abin da ke tsakanin wannan juma'ar da ɗaya juma'ar. Ina fata an fahimta. To wankan juma'a mustahabbi ne bisa ga zance mafi inganci. Akwai malaman da suke wajabta shi irin su Ibn Hazm, amma dai zance mafi inganci mustahabbi ne. Hadisai cikin Bukhari sun nuna haka. Sannan kuma shi ko shafa turare shi ma dai mustahabbi ne. Rashin raba mutane guda biyu wannan wajibi ne, kar ka raba mutane biyu. Sallatar abin da Allah ya kaddara zai sallata bayan ya je masallaci, wannan shi ma mustahabbi ne, ba wajibi bace nafilar da ake yi ta kafin juma'a. Wato sai wannan ya nuna ita huɗu ita sallar nafila da ake a masallaci ranar juma'a ta sha bamban da sallolin da ake kira arrawatib. Kamar arrawatib raka'a 12 ce a tsakanin dare da yini, waɗanda ake yin su a lokutan salloli daga cikin salloli biyar na yini. Raka'a shida lokacin azhar, huɗu kafinta, biyu bayanta, ko in kaga dama biyu kafinta huɗu bayanta. Daga nan sai raka'a biyu bayan magrib, kaga takwas kenan. Sai raka'a biyu bayan sallar isha'i, kaga 10 kenan. Sai raka'a biyu na kafin sallar asubahi, raka'atan alfajr, in ka hada raka'a 12. Hadisin Muslim ya ce duk wanda ya lazanci wannan Allah zai gina masa gida a cikin aljanna. To amma kaga raka'o'in da ake yi na idan an shiga masallaci kafin liman ya fara hudubar juma'a a ranar juma'a, to waɗannan ba su da adadi. Biyu mafi ƙarancin abin da za ka yi kenan su ne tahiyatul masjid, wanda zance mafi inganci wajibi ne. Abin da ya ɗori akan biyu, kayi huɗu, kayi shida, kayi takwas, kayi 10 ko 12 ko 14 ko 20 kai ya halatta, su babu iyaka. Kaga su ba su da alaka da rawatib na yau da gobe, dan wannan ake bance ne ranar juma'a. Mahallu shahid, manzon Allah ce summa yusalli ma kutiba lahu, ya sallaci abin da aka kaddara masa su zai sallata. Kaga babu adadi kenan. Amma idan liman ya riga ya fito an fara huɗu ba, to a wannan lokacin raka'a biyu ta tahiyatul masjid kadai zaka yi. Ina fata an fahimta. Daga wannan lokaci kuma ba za ka kara ba akan biyu kenan, tunda ana cikin sauraron hudubar juma'a. Dan sauraron hudubar juma'a din ya fi ƙarfi ta shar'antuwa sama da sallolin nafilar da zaka shagalta da su a lokacin waɗanda ba tahiyatul masjid ba. Tahiyatul masjid wajibi ce, amma sauran nafilfilan a lokacin ba wajibi ba ne. Sauraron hudubar juma'a kuma wajibi ne. Da haka sai a gabatar da sauraro akan shagaltuwa da sallolin nafila yayin da liman ya fito. Ina jin mun fahimci fikihun matsalar wannan. Thumma yunsitu idza takallama al-imam, yin shiru lokacin da liman ke yin magana wannan ma wajibi ne, domin idan mutum ya zance to hakan ma ya rusa masa ladar juma'ansa, sai dai a bashi ladan sallah azhar, kamar yadda hadisin annabi ya nuna. Ko da ko wani ne yake yin surutu kace da shi yi shiru da Allah, to kai kanka baka da juma'a ballantana shi wancan. Sai dai ka bari har sai an gama, shikenan daga baya kai masa wa'azi.
Karmakallahu, kamar na raba mutane to kowace sallah ko kuma sai sallar.
A jerin mai muka kawo yanzu? Ba jerin juma'a ba. رواه البخاري. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال، دقى عمرو بن شعيب دقى ما هي جنسة دقى كاكنسا، أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال، من زن الله ترى دا متن الله ثبت غريش ياتي لا يحل لرجل أن يفرق بين اثنين إلا بإذنهما. Kaga wannan shine ya shafi juma'a da wanda ba juma'a ba. La yahillu li rajulin an yufarriqa bayna ithnayn, ba shi halatta mutum ya raba tsakanin mutane biyu da suke haɗe illa bi iznihima, sai da izinin su. Wane da wane suna zaune a majalisin zama, kawai sai ka zo ka ce zaka shiga tsakiyar su, sai da izinin su. Kila ba sa so su rabu, dan me zaka raba su? Ba lallai ba sai a masallaci, ko a masallaci ko a wajen masallaci, ko a wurin majalisin karatu, ko a wurin majalisi na tattauna al'amuran duniya.
Mutane biyu na zaune, sai ka ce da Allah ku dan buɗa mun tsakiyar ku nan zauna. Dole sai ka shiga tsakiyar mu? Sai sun yi izini. In sun yi izini sai kenan, an ba su yi izini ba to bai halatta ba kenan. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Wa fi riwayatin li Abi Dawud: la yajlisu bayna rajulayn illa bi iznihima. Kada ya zauna tsakankanin mutane biyu sai da izinin su. Annan kila mutum ya iya cewa wannan ana nufin in su biyu ne kadai a zaune a wajen, kamar wuri da yawa, ga waɗansu a can, ga waɗansu a can, sai waɗansu guda biyu suka ke gefe guda suna zaune, sai ka zo kai kuma ka ce sai ka shiga tsakiyar su. To hadisin yana magana akan waɗannan kai tsaye. To amma idan ana cikin taron jama'a fa, to nan din ma hannun ma ba zai bai halatta ba, sai dai ka ce su yalwata. In sun yalwata sun buɗe maka, to shiga. Amma in suka ce a da Allah shiga can gurin nan muna cikin wani gani ko tattauna, wannan kuma sai ka ƙyale su kenan. Kun gane ai? وعن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لعن من جلس وسط الحلقة. رواه أبو داود بإسناد حسن. وروى الترمذي عن أبي مجلز أن رجلا قعد وسط حلقة، فقال حذيفة: ملعون على لسان محمد صلى الله عليه وآله وسلم، أو لعن الله على لسان محمد من جلس وسط الحلقة. قال الترمذي: حديث حسن صحيح. Wannan hadisin da'ifi ne bisa ga zance wanda yake mafi inganci. An gane ku? Inda hadisin ya inganta, abin da yake nufi Allah an ci wanda ya zauna a tsakiyar majalisi. Kamar mutane sun zauna sun yi da'ira, kai kuma ka zauna a tsakiyarsu. Dan halka din shine da'ira da mutane za su yi a wajen zama. To mutane sun yi da'ira ko dan cin abinci ko dan tattaunawa, ko lokacin da mutane za su zauna su yi da'ira su yi kewaye. To wanda ya zauna a tsakiyar wannan da'irar Allah an ce shi. Inda hadisin ya inganta, abin da yake nufi kenan. Amma hadisin da'ifi ne. Da haka kenan abin da hadisin ke nunawa ba za mu ɗauka haka ɗin ba ne ba, cewa la'anta ta hau kan wanda ya zauna a tsakiyar da'ira. Ina fata an fahimta. Wannan ne wa wani ɗan bid'a ilzami yake cewa shi hadisin ingantacce ne, dan me za a ce akwai hadisin da'ifi? Yace idan ka ce hadisin ingantacce ne, kai zaka ji jiki sama da ni. Yace saboda me? Nace kuna yin da'ira ta zikiri, kukan shimfa da kyalle, kuma kuka ce annabi na zaune a wajen, da Abubakar da Umar da Usman da Aliyu duk suna zaune a wajen, sannan Shehu Tijjani ma kuma yana zaune a wajen, to kuma ka ce hadisin ya inganta. Sai ya shiru. A garfin asirinsa shine ya ce hadisin da'ifi, ko kuma ya rushe aqidar ya ce ba sa wajen. Dole dai ya rushe ɗaya, ko dai ya yadda hadisin da'ifi ne, ko kuma ya ce ba sa wajen. Dan Malam Rabi'u Daura ya ce shi bai daba ko wani a wajen, dan ya ja kyallen ya ga bai ji nauyi ba. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: خير المجالس أوسعها. رواه أبو داود بإسناد صحيح على شرط البخاري. Wato an karɓo hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah shi kare da a gare shi, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa: khairul majalisi awsa'uha. Mafificin majalisi shine majalisin da yafi faɗi, wato shine majalisi mafi alheri kenan. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce. Wato kenan ana son wurin zama da yake da yalwa, ba a son wurin zama kuntatacce. Ko kujeru za ka yi a gidanka, kai kujeru yalwatattu, ko tabarma za ka yi, kai tabarma yalwatacciya a madadin a kuntace. Wurin zama idan ma ka za ka gina gida, inda hali ka yi falo wadatacce, kar ka yi falo a kuntace. An fi so komai ka yi da auki, musamman wannan yanzu da kai mutumin jama'a ne, jama'a na zuwa wurinka da yawa, kar a takudu. Amma irin dan falo dan kankani dan kut, to kenan baka da mutane ko baka hulɗa da jama'a, ko hulɗa ka ta waje ce kawai, daga waje kowa a yi can a yi can haka. Khairul majalisi awsa'uha, Mafificin majalisi shine mafi yalwarsa. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahihin ala shart al-Bukhari. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: man jalasa fi majalisin fakasura fihi laghatuhu فقال قبل أن يقوم من مجلسه ذلك: سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك اللهم وأتوب إليك، إلا غفر له ما كان في مجلسه ذلك. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. An karɓo daga Abu Hurairah, Allah shi kare da a gare shi, yace manzo Allah ce dukkan wanda ya zauna a wani majalisi, a gida ne, a masallaci ne, a ƙofar gida ne, duk wani wurin zama, fa kasura fihi laghatuhu, surutansa marasa amfani suka yawaita a wajen, shine al-laghat, zance marar fa'ida wanda ba zikiri ba, ba yaɗa ilimi ba, ba fatawa ba, haka kawai harbati, an ce, ta ce, sun ce. Kasura fihi laghatuhu fa qala qabla an yaquma min majlisihi, kafin ya tashi daga wajen sai ya ce: subhanaka allahumma wa bihamdik, sarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, haɗe da godiya da yabo, ashhadu an la ilaha illa ant, ina shaida babu abin bauta bisa ga cancanta sai kai, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik, ina neman gafararka ya Ubangiji, ina tuba zuwa gare ka. Ba yanda za a yi mutum ya faɗi wannan illa gufira lahu ma kana fi majlisihi zalik, face an gafarta masa irin abin da ya kasance a wannan majalisin nashi na surutan da yayi marasa amfani, za a gafarta masa. Laghat da yayi za a gafarta masa. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. To amma sai dai zantuka da muke marasa amfani a majalisi waɗanda sa iya cutar da mutum a iri biyu ne: akwai wanda sun zama haƙƙin mutane, akwai wanda kuma sabawa Ubangiji ne. Yanzu wanda ya zauna yayi ta ƙarya, yayi ta kuri, yana kawo labarai ba yadda suke ba dan dai ya cinye a majalisin, kaga wannan bai shiga haƙƙin kowa ba, galibi ƙarairayi ne da labarai ba yadda suke ba, amma dan ya kururuta kansa ko kuma dan yayi ta ba da dariya, ana ta dariya, ko dan ai ta sauraron shi, ba a san a tashi idan an je wajensa. To waɗannan ayyuka ne na sako. To akwai kuma wanda shi kuma ya shiga cikin haƙƙin mutane, kamar yi da mutane da giba. To yi da mutane da giba ɗin nan akwai buƙatar wanda ka shiga haƙƙin saka ne mai yafe maka. Ina fata an fahimta. Irin waɗancan wanda yake sako ne tsakaninka da Ubangiji, to wannan kafaratul majlis tana da tasiri wajen kankare zunubansu. Amma shiga haƙƙin mutane abu ne mai nauyi matuƙa ƙwarai da gaske. Allah tsare. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم يقول. Daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana cewa, haka ne ko na ƙetare wani abu? Wa an Abi Barzata radiyallahu anhu qal, wato daga Abi Barza, Allah shi kare da gare shi, kala yace: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul bi akhiratin idza arada an yaquma min al majlis. Manzon Allah ya kasance yana faɗa bi akhira a ƙarshen rayuwarsa, idza arada an yaquma min al majlis, in ya so ya tashi daga majalisi bayan an yi hira, yakan ce: subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wato menene Abi Barza ke nufi ya kulu bi akhira? Yana nufin a ƙarshe ƙarshen rayuwar annabi, wanda ke nuna ashe hukuncin ba a shafe shi ba, tabbatacce ne har annabi bar duniya yana yin haka. Fa qala rajulun: ya rasulullah, sai wani mutum yace: ya manzon Allah, innaka lataqulu qawlan ma kunta taquluhu fi ma madha. Kai kakan faɗi wani zance a yanzu, da can baka faɗin shi. Qala, sai manzon Allah ce: zalika kaffaratu lima yakunu fil majlis. Wannan zancen da kaji kafara ne na abin da ke kasancewa a majalisi na surutai. Idan mutum ya karanta shi zai zama masa kafara. To ka gina daga cikin ladubban majalisi mutum ya kiyaye wannan duk lokacin da zai tashi, ya kasance ya karanta wannan kafin ya bar wajen. Rawahu Abu Dawuda wa rawahu al-Hakim Abu Abdullah fil Mustadrak min riwayati Aisha radhiyallahu anha wa qala sahih al-isnad. Hadisi ne dai sahihi. Wannan kafaratul majlis ke yana da kyau mu haddace, mu haddatar da ƴaƴanmu, mu haddatar da matanmu, duk su tsare. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala Falamma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu min majlisin, qallama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqumu min majlisin hatta yad'u bi haula'i da'awat. Abdullahi dan Umar ya ce kaɗan ne manzon Allah zai zauna a wani majalisi ya tashi face sai ya faɗi waɗannan addu'o'i. Menene su? Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asiyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا من لا يرحمنا. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Wannan ma Abdullahi da Umar ce da wuya annabi zauna a waje ya tashi ba tare da ya faɗi wannan ba. Wato in ya zauna so 10 a waje, to za ka samu so 7 ya karanta wannan addu'ar kafin ya tashi. Kila so uku ne bai karanta ta, so uku ne bai karanta ta ba, ya karanta kamar waccan ta kafaratul majlis. To wannan ma kenan ita ma zikiri ne daga cikin zikirai na wurin zama bayan an tashi kafin mutum ya bar wajen. Menene ma'anarta? Ma'anarta Allahumma Qasim lana min khashyatik, ya Allah raba mana wani kaso na jin tsoronka, ma tahulu bihi bainana wa baina masiyatik, irin abin da da shi ne zaka shiga tsakaninmu da ya saba maka. Ka ba mu wani rabo na takawa da jin tsoro wanda da shi ne zaka sanya katangar ƙarfe tsakaninmu da mu saba maka. Dan abin da ke hana mutum ya sabawa Allah shine mai jin tsoron Ubangiji. To ka ba mu rabo da nasibi na jin tsoron da zai zama katangar ƙarfe tsakaninmu da saba maka. Wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, ka raba mana wani kaso na da'a da biyayyarka irin wanda da shi zaka shigar da mu aljannarka, ka isar da mu har mu samu shiga aljanna, aikin da'a. Wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, ka kasa mana wani rabo na yaqini irin wanda da shi zaka sauƙaƙa mana musibin duniya. Duk mutumin da yake da yaqini, idan wata musiba ta duniya ta same shi ba ta gigita shi, sai ta zo masa da sauƙi. Yayi rashi ne, yayi hasara ne, gida ya ƙone, mota ta ƙone, wata hasara, wata faɗuwa a kasuwa. To in yana da yaƙini tsakanin shi da Ubangiji, ya san Allah da ya hana shi wannan kuma zai ba shi sama da wannan. Ya san Allah da ya ƙwace masa wannan zai iya rubanya masa ninki ninki akan wannan, sai wannan ya sauƙaƙa masa mai a radadin ita musibar. Shine wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, ka raba mana wani rabo na yaƙini irin wanda da shi zaka sauƙaƙa mana musibin duniya, kar mu ji nauyin su a tattare da mu. Allahumma matti'ina bi asma'ina, ya Allah ka sa mu more da jin mu. Morewa da ji shine ya zanto kana ji lafiyayyen ji, ba sai an yi babban sauti ba, sannan kuma kana jin alkhairi ba sharri ba. Wa absarina, da gannan mu, ka sa mu ji daɗi mu more da ganin mu, ya zanto cewa kana gani ba tangarda a cikin ganinka, kuma kana kallon alkhairi ba sharri ba. Wa quwwatina ma ahyaytana, ka sa mu more da ƙarfin jikinmu da kuzari, ta yadda mu tashi mu kai mu komo, matuƙar ka bar mu a raye a duniya to ya zanto mun ribata da ƙarfin jikinmu. Ma'ana kar ka kwance ƙarfi a jikinmu ta yadda tashi da kyar, zama da kyar, sai da sanda ko wani abu makamancin haka. Kaga wannan addu'a ce ba karama ba. Waj'alhu alwaritha minna, waj'alhu, ka sanya dukkan wannan abin da wato abin da muka ambata cikin addu'an nan, alwaritha minna, abin da za a gaje shi a wajenmu ko abin da muka gaje shi. Abin gadarsa shine abin da zaka ci gaba da moriyarsa har ka kai matuƙar rayuwarka, ba dan ɗanka zai gaji waɗannan ba. Kun gane ko? Waj'al sa'arna ala man zalamana, sanya fansar mu, ɗaukan fansar mu akan duk wanda ya zalunce mu. Duk wanda ya zalunce mu, ya Ubangiji ka ba mu damar ɗaukar fansa ko ka rama mana a madadin mu. Ina fata mun fahimta. Wansurna ala man adana, ka taimake mu akan abokin adawar mu. Abokin adawa saboda dalili na akida, saboda dalili na addini.
Ake son ka samu taimako a kansa. Wanda yake kinka dan kai musulmi, kaga ya zama mai shi kenan, ya zama kafiri. Dan mai kinka dan kai musulmi ne zai zama mummuni? Amma wanda yake kinka dan kana da kuɗi, wanda yake kinka dan kana da ilimi, wanda yake kinka dan ka ci zaɓe, wanda yake kinka dan kasuwarka ta haɓaka, wannan a iya samun har mummuni. To wannan irin taimakon da za a yi maka a kansa ba irin taimakon da za a yi maka akan wancan ba ne. Taimakon da za a yi maka akan wanda yake kafiri shine Ubangiji ta'ala ya rusa shi a madadinka, ya karya lakonsa a madadinka, ya warware maka makircinsa a madadinka. Amma taimakon da za a yi maka akan wancan, duk irin sharrin da ya nuface ka da shi kare ci nasara a kanka, to an taimake ka a kansa kenan. Ko da shi ba a mayar masa da sharri ba, kai baka nufin mummuni dan uwanka da sharri, amma kana roƙon Allah ya tsare ka daga sharrin dukkan wani ma'abucin sharri, sawa'un yana cikin mummune ko yana cikin kafiri. Ina fata an fahimta. Dan kar ka ɗauka tunda yana ƙi na, ni ma bari in ƙi shi, dan me amfanin ka ƙi wanda ka so wanda yake kinka? A'a, ka so shi dan yana da imani, kai ibada ce, ko da shi baya son ka. Kafiri kuma ka ƙi shi tunda baya da imani, wannan ibada ce, ko da shi yana son ka. Ba a gina soyayya ko ƙiyayya akan ganin dama ko ya mun daɗi a rai ko akan wani abu da wani ma kai ma bari karama, ba biki ba ne ba, aqida ce. Alwala wal bara aqida ce daga cikin aqidun musulunci. Kakan so mummuni, son nashi reshe ne na son Allah da son manzon Allah, tunda yayi imani da Allah, yayi imani da manzon Allah. Kakan ki kafiri, kin nashi reshe ne na ƙiyayyar da yake wa Allah da ƙiyayyar da yake wa manzon Allah, kai ma sai kake ƙin shi kan wannan, ba dan kai son ka ba kai kai kadai, ko kin ka ba kai kai kadai. Kaga fahimtar wannan ba karaman abu ba ne. A yau mutane sukan so wanda yake son su ko da yana kin Allah da manzansa, sukan ki wanda yake kin su ko da yana son Allah da manzansa. Kinka da yake a matsayinsa na mummuni ba yana kinka ba ne dan kalmar shahada, yana kinka dan wata falala da kafi shi. Ka fi shi kuɗi, ka fi shi kyan halitta, ka fi shi karatu, ka fi shi kaza, ka fi shi kaza, duk zai iya kinka. Ka fi shi wadata, ka fi shi wani abu, duk zai iya kinka dalilin wannan. Ka kayar da shi a zaɓe, duk zai iya kinka akan wannan. To amma wata ƙiyayya ce wadda ba ta aƙida ba, ƙiyayya ce wadda manufarta aikin sabo ne. Shi abin da yake irtakaba kabiratan min al-kaba'ir, amma bai fita daga cikin musulunci ba. Ina jin mun fahimci wannan. To tunda ko bai fita daga cikin musulunci ba, kai zaka kishi? Ba za ka kishi ba, za ka so shi. Na daga cikin son ka shine da zaka yi masa, ka rinka masa addu'ar Allah ya shirye shi, ya daina ki nuna kiyayya ga mummunai ƴan uwansa. Ina fata an fahimta. Na daga cikin so da gata da zaka yi masa, ka gabatar da da'awa gare shi, ya daina kiyayya, ya daina hasada, ya daina ninkufarci. Da haka ba a yin kiyayya ko soyayya ta zanto kamar biki, yi min in yi maka, ƙwaryar da ta je ta zo, ba haka ake yi ba a ƙa'idar musulunci. Allah samu fahimci wannan bayani. Wansurna ala man adana wala taj'al musibatana fi dinina. Ya Allah, kar ka sanya musibar mu cikin addinin mu. Duk wanda aka kare shi daga musiba ta cikin addini an kare shi. Musiba iri biyu ce, musibar duniya da musiba ta addini. Musibar addini a ga ka zama tarikus salati, wannan musiba ce ta addini. Musiba ta addini a ga kana bid'a. Musiba ta addini a ga kana shirka. Musiba ta addini kana fifita al'ada akan sunnar annabi, to wannan kana cikin musiba a addini. Musiba ce ta addini a ga ka tartakibu kabirata min al-kaba'ir, kamar mutum yana caca ko yana zina ko yana sata, yana zalunci, yana fashi, duk wannan musiba ce ta addini. Yin amfani da kayan maye duk musiba ce ta me? Ta addini. Ita annabi ke roƙo a nan gurin, la taj'al musibatana fi dinina. Amma musiba ta kafi ta kasuwa, baka samu riba ba, kayo sari ka faɗi, duk wannan musiba ce ta me? Ta duniya, ba ta addini ba. Tana da sauƙi ita, idan ka yi haƙuri a kanta sai Allah ya baka lada, kaga ya fi abin da zaka samu na riba din. Amma waccan ko musiba ta addini, wato ba karamar hasara bace ba cikin rayuwa. Waccan ko ba ta zama hasara sai in mutum yayi fushi da Allah. Amma ta addini kuwa takan zama hasara ga bawa har sai lokacin da ya tuba taubatan nasuha. Ina jin mun fahimci wannan. Kaga duk cikin addu'o'in annabi zaka samu akwai hikima ce. La taj'al musibatana fi dinina wala taj'al ad-dunya akbar hammina. Karka mai da duniya ta zanto ita ce mafi girman abu da ke da muhimmanci a wurinmu. A'a, sanya addini shine abin da yafi komai muhimmanci a wurinmu, ba duniya ba. Ba motar shiga ba, ba gidan zama ba, ba kuɗin da za a dura a aljihu ko a ajiya a susu ba, a gida ko a waje. Wannan ba shi yafi muhimmanci ba a wurinka.
Abin da ya fi muhimmanci addininka, aqidarka, musuluncinka, ƴan uwanka mummunai sun fi ko miliyan nawa zaka samu muhimmanci. Yanzu wannan addu'ar ai mun fi kowa bukatuwa zuwa gare ta a wannan zamanin da muke ciki. A yau babban abin da ya fi muhimmanci a wurin da dama daga cikin musulmi shine addinin su ko kuma duniyar su. Duniyar su, abin da mutum zai samu na duniya, ko ta hanyar zalunci ko ta hanyar ƙwace. Miliyoyin kuɗi a kansu mutum ya iya dama ya rusa addini, ya iya fita gidan rediyo ya yi kalmomin ridda akan kawai an bashi kwangila da zai samu miliyan 1 ko miliyan 2. Abinda shaitan zai ce masa furta raddar, idan ka riddar daga baka yi istighfari, inna Allaha ghafurur rahim. Wannan wahayin shaitan ke. Wala mabalaga ilmina, kar ka mai da duniya ta zanto ita ce makwarar ilimin mu. Duk siyasa idan an tambaye ni ta duniya na sani, amma idan an tambaye ni hukunce hukuncen alwala da wankan janaba da taimama ban sani ba. Duk labarin ƙwallo idan an tambaye ni zan iya ba da analysis, amma ban san matsaloli na aqida ba, na iya bayanin a qasamut tauhidus salat, rabe-raben tauhidi guda uku. Duk tarihin wani shahararren dan ƙwallo ko dan wasan kwaikwayo ko tauraron fim a gida ko a waje ka san shi, amma idan an tambaye ka tarihin khulafa'ur rashidun guda huɗu baka sani ba. Al-asharatul mubashsharuna bil janna, goma da aka wa bishara da aljanna duk baka sani ba. Zaka iya ba da bayanin yaƙin duniya na ɗaya a shekara ta nawa aka fara, a wacce aka kare, yaƙin duniya na biyu a wacce shekara aka fara, a wacce aka kare, wace ƙasa ta yi wa Nijar ko Najeriya mulkin mallaka, a shekara nawa ta shiga ƙasar, a shekara nawa aka samu yancin kai, duk ka iya ba da bayanin wannan. Amma ba ka iya bayanin yaƙin Badar a wace shekara, menene sababban yaƙin, menene sakamakon yaƙin, ko yaƙin Uhud, ko gazwatul Ashab a al-Ahzab, ko gazwatu Bani Qainuqa, ko gazwatu Bani Quraiza, ko ta Bani Nadir, duk baka iya bayani game da tarihin musulunci ko sirar annabi. Amma duniyar ka idan an tambaye ka yaushe wane ya ci zaɓe, yaushe wane ya faɗi, shekara nawa wane ya mulki, suwaye ministocinsa, duk ka san wannan. To manzo Allah ke roƙo kar ya zama haka. La taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablaga ilmina. Kar ka sanya duniya ta zanto ita ce mafi girman abin da yake da muhimmanci a wajen mu, kar ka mai da ita ta zanto ita ce makular ilimin mu. Duniya kawai ya zanto mutane sun shiga ya alamun zahiran min al-hayatid dunya wa hum an al-akhirati hum ghafilun. Wato game da rayuwar duniya komai sun sani, amma idan an tambaye su lahira sun zama gafalallu, ba su san komai ba. Wannan ba hasarar ta wuce nan a cikin rayuwa. Wala tusallit alaina man la yarhamuna, ya Ubangiji kar ka ɗora wani akan mu wanda ba zai ji kanmu ba. Wannan addu'o'in ya kamata mu yi su, domin galibin waɗanda suke kanmu yau waɗanda ba sa jin kanmu ne. Inda suna jin kanmu rayuwar mu ba za su tagayyar ba irin yanzu. Galibin shugabannin mu ba sa wakiltar mu, suna wakiltar kawunan su. Galibin su kujerar da suke kai ba mu suke wa aiki ba, kawunan su suke wa aiki. Galibi galibi ma'ana idan an samu wanda suke jin tausayin mu ko suke wakiltar mu, su ne yan kaɗan cikin shugabanni. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da zaka karanta idan ka zauna a majalisi. Kaga wannan yana cikin adabul majalis. Wato babu wanda ya fi riba a duniya illa wanda yake riko da sunnar annabi, dan zai ƙoƙari ya haddace waɗannan addu'o'in sama da kaje ka samu wani littafin addu'a wanda wani ya je ya zauna a gindin wani rami kawai ya rubuta shi, ya buga, ya kawo kaso kurmi yake sayarwa na ƙarairayi wanda ba su da alaka da Allah ya ce manzon Allah ya ce. Amma ka duba irin waɗannan, rawahu Tirmidhi, rawahu Bukhari, rawahu Muslim, muttafaqun alaihi, rawahu kaza. Wannan ai shine kana cikin taskar annabi ko yaushe, ba ka da shakka kan cewa annabi ne ya faɗi wannan. Amma duk wani littafi da burdin yasin da burdin izawaka da ya mahiya bangon dutse da shashatau da duk waye, waɗannan ƴan tsubu ne makarita suka rubuta kuma su jingina wa addini abin. Shi ne abin da fi komai illa. Allah ganar da mu. Ba riba irin kana bin sunnar annabi, ba hasara irin kana wajen sunnar annabi. Allah rayar da mu akan sunna ya kuma kashe mu akai. Wa nabi hurairata, haka ne, wa nabi hurairata radiyallahu anhu qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsara da mutum tabbata gare shi ya ce, ma min qaumin yaqumuna min majlisin la yadhkuruna Allah ta'ala fihi. Ba waɗansu mutane da za su tashi daga wani majalisi, wurin hira ko wurin zama, ba su ambaci sunan Allah ba a wurin, illa qamu an misli jifatihima, face sai sun tashi kamar sun tashi daga gindin gawar jaki.
Kamar sun tashi daga kan gawar jaki. Wa kana lahum hasratan, wannan rashin zikirin da suka yi a wajen zai kasance abin nadama a gobe kiyama. Amma idan ka tashi sai ka ce subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk, ka fita daga cikin wannan. Ko ka karanta wannan. To idan mutum ya karanta wannan subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk, kaga ya kuɓuta daga fadawa cikin wannan hadisi. Ko idan ya karanta allahumma Qasim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asiyatik zuwa ƙarshe, shi ma ya kuɓuta daga fadawa cikin wancan hadisi da yake magana akan duk wanda ya zauna a majalisi ya tashi ba tare da zikiri ba, to kamar ya tashi daga kan gawar jaki ne, sannan hakan zai zama masa hasara gobe kiyama.
Malam, ƙarshen wannan addu'a tana cewa man la ya wala.
Ga inda muka tsaya, ba ka ganin hadisi ne a gaban mu? To sai mu tsaya inda hadisi ya tsaya. Amma waɗansu ababai da ake ƙara wani lafuzza za ka samu ba ruwaya ya ce ta zo da su ba, limaman harami ne amma ka suka ƙara. Suka tsaya inda hadisi ya tsaya da kai, ko ba haka ba? وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: ما من قوم يقومون من مجلس لا يذكرون الله تعالى فيه الا قاموا عن مثل جيفة حمار وكان لهم حسرة. رواه أبو داود بإسناد صحيح. شيء ما كرنتا ينزو. وعنه لميرنا كما زوج أبو هريرة عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال، daga annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce: ma jalasa qaumun majlisan lam yadhkuru Allah ta'ala fihi, ba yadda za a yi mutane su zauna a majalisi da ba su ambaci sunan Allah a cikinsa ba, wa lam yusallu ala nabiyihim fihi, ko ba su yi wa annabi salati ba a wajen, illa kana alaihim tira, face ya kasance wato ainihin hasara a tattare da su ko na kasu tattare da su, shine tira din, tawaya tattare da su cikin addinin su. Fa in sha'a azabahum, in Allah ya ga dama ya yi musu azaba, wa in sha'a ghafara lahum, in ya ga dama ya gafarta musu, tunda ba kafirci suka yi ba. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Wa anhu an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, haka daga Abu Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man qa'ada maq'adan lam yadhkurillaha ta'ala fihi, dukkan wanda ya zauna a wurin zaman da bai ambaci sunan Allah ba ciki, kanat alaihi min Allah tira, to lallai abin da zai auka a kansa daga ubangijinsa ita ce tawaya. Wa man ittaja'a mattaja'an muttaja'an, dukkan wanda ya kishingida a wurin wani wuri na kishingida, la yazkuru Allah ta'ala fihi, bai ambaci Allah a wajen ba, kanat alaihi min Allah tira, shi ma tawaya za ta kasance a kansa daga ubangijinsa. Rawahu Abu Dawud wa qad sabaqa qariban wa sharahana.